Kamar yadda wanda suka ɗan jima a wannan makaranta tamu mai albarka suka sani cewar idan sabuwar shekara ta kama irin wannan shamsiyya ko hijiriya, mukan zo da ayyuka iri daban-daban, musamman a satin da wannan shekara ta kama, wanda za su taimaka wa ƴan uwa ta wato ta ɓangaren dafa'i da ɓangaren jalabi da ɓangaren biyan buƙatu a wannan shekara. Shekarar da ta gabata mun zo da abubuwa da yawa wanda alhamdulillah mun ga alkhairai iri daban-daban, mun ga alkhairai iri daban-daban, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma kun san abin da muke farawa da shi shine ita wannan shekara 2024, to muna komawa ɓangaren hisabi mu duba sunayen Allah guda 99, a buge su a hisabi mu ga waɗanda in an haɗe su za su ba da wato adadin wannan shekara ta 2024. Mukan fara da shi mu ba wa mutane su buga domin neman jalabi da dafa'i da biyan buƙatu. To kamar kowace shekara, wannan shekarar ma alhamdulillah mun yi wannan hisabi kuma mun samu sunayen Allah guda biyar wanda in ka buge su a hisabi insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka adadin wannan shekara ta 2024. Kuma sunayen nan akwai sunaye wanda suke shakundum sun haɗa komai da komai. Akwai sunaye waɗanda suke na wato jalala da jamala duka a ciki. Kaga akwai dafa'i, akwai jalabi, akwai biyan buƙatu a cikin waɗannan sunaye. Shekarar da ta gabata mutane sun yi, sun ga abubuwa na alkhairai, kuma mun yi bishara cewa shekara ce da insha Allah za a ga alkhairai, kuma alhamdulillah an gani. Ni dai na gani alhamdulillah. Na gani alhamdulillah, na samu abubuwa ƙwarai da gaske wanda sai godiyan Allah. Alal aƙalli wato a mataki na farko dai na ziyarci Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda da abin da na samu a shekaran babu kaman wannan. Muna roƙon wannan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da samun waɗannan damammaki fiye da wanda aka samu a shekarun baya. An samu ƙasa, an samu abin hawa, gashi nan dai alhamdulillah. Saboda abubuwan duk da ake bayarwa abubuwa ne masu rai, amma ku shaida ne, ba sai na ta magana ina ta faɗan ciwon kaza kaza da shauransu ba. Da haka wannan satin ku ci gaba da bin mu, za mu ta fito da abubuwa na shekara wanda mutum in yayi, ka san wallahi masu wayo duk tun kan shekara ta kama suke bubbuge ayyukansu, kawai saura su ci gaba da lazuman su na kullun da kullun da suke yi, amma dai shekaran nan ba za su tozarta ba wallahi. Allah ya datar da mu, Allah ya azurta mu da ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To sunayen nan guda biyar wanda wato suka yi daidai da wannan shekara su ne Allahu, Zahiru, Fattahu, Qahharu, Majidu. Waɗannan sunaye guda biyar in ka buge su a adadi na hisabi insha Allah za su baka 2024. Wannan sunaye a duba sunan farko Allahu, al-ismul murtajilu, alamun ala dhatil muqaddasati, al-ismul a'azam, wanda wannan suna shakundum ne, shi kaɗai yana iya haɗiye dukkan asma'u waɗannan da sifatu ɗin nan, duk yana haɗiye su. Saboda haka suna ne da ake tasarrufi da shi a kome. Suna ne maganin mayu, suna ne maganin mugwaye, suna ne wanda ake samun wato kome ake nema da shi gurin Allah. Suna ne wanda duk harafin da ka cire kuma yana tayar maka da wani sunan, kamar yadda bayin Allah sufaye suke faɗa. To ga sunan Zahiru, kaga kenan a wannan shekarar wanda yake neman zuhuri, ma'ana ya bayyana, yake neman shahara, ya suna, ko wani abu da yake yi ya suna ya karɓu, ko wata harka da yake ta suna ta karɓu, to kaga ga dama ta samu, shekaran ta kama. Fattahu, mai neman fatahi, mai neman fatahi ya samu buɗi a cikin rayuwa, a samu kuɗi, a samu alkhairai. Ƙahharu, wanda yake so ya samu rinjaye akan wasu bayi, akan wasu mutane. Majidu, mai girma. Saboda haka Wanda yake son ya samu majidu, girma da ɗaukaka, duka sunayen sun haɗe. Saboda haka ƙahariyan nan kaga akwai dafa'i a cikin sunan ƙaharu. Eh, akwai ƙaharu, akwai dafa'i. Yawwa, sannan majidu shi ma akwai dafa'i a ciki. Eh, shi ko fattahu akwai jalabi, zahiru akwai jalabi, Allahu akwai komai. Akwai komai. Da haka to ya za a yi aikin? Yadda za ka yi aikin, yan uwa, za ka samu lokaci kai nafila raka'a biyu, kai istighfari 100, kai salatin annabi 100, kai hailala 100. Idan kai sai ka niyya cewan za ka ja wannan sunaye da niyyar samun duk abin da sunayen suka ƙunsa na alkhairai da na tsari sharri a wannan shekara da muka shigo ta 2024. To sai ka karanta 2024, adadin shekarar. Abinda za ka karanta, yadda za ka yi karatun shine za ka ɗau carbi ka ce ya Allahu ya zahiru ya fattahu ya qaharu ya majidu, kayi ɗaya. Ya Allahu ya zahiru ya fattahu ya qaharu ya majidu, kayi biyu. Ya Allahu ya zahiru ya fattahu ya qaharu ya majidu, kayi uku. Ya Allahu ya zahiru ya fattahu ya qaharu ya majidu, haka. Ya Allahu ya zahiru ya fattahu ya qaharu ya majidu, a haka za ka yi. Wani zai iya cewa malam zan iya yi ɗaya in je sannan in dawo in yi ɗaya sannan in dawo in yi ɗaya sannan in dawo in yi ɗaya sannan in dawo. A'a, ba za a yi haka ba. Yadda kuka ji ɗin nan a jere shine in ka jera sai ka yi ɗaya, a haka za ka yi aikin. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala a yi shi a zama ɗaya, son samu kenan. Allah ya dacar da mu. Assalam.